Sirrika uku da ke zuwa a waya waɗanda mafi yawan mutane ba san amfanin su ba. Number 3 shine data saver. A duk lokacin da kake amfani da wayarka, ba iya application da kake amfani da shi ne ke cima data ba, akwai application a background waɗanda ke cima data. To amma idan ka kunna data saver, iya application da kake amfani da shi shine zai ke cima data. Kana fita shi kenan, shi ma zai daina, sai ka buɗe wani application da ka shiga a lokacin da kake amfani da shi, shine kaɗai zai iya yi ma amfani da data, duk sauran ba za su yi ba. Number 2 shine monochrome mode, ko kuma in ce grayscale. Duk dai babu yanda ba a kiran shi. Wannan abin da yake zuwa cikin waya yana amfani ne ta ɓangaren colors. Yana deactivating din color ɗinka gaba ɗaya, kunna ma black and white. Amfanin shi shine a mafi yawan lokuta idan kana amfani da wayarka, za ka ga wancan application ɗin sun nuna ma danja a jikin shi, alamun akwai matsala. To shaf shaf za ka yi ƙoƙari kana amfani da wannan ka shiga wannan, ba sa barin ma mu huta a daidai lokacin da muke amfani da wayoyinmu. To amfanin wannan shine zai yi deactivating ɗin kowace kala, zai maida ma gaba ɗaya screen ɗinka black and white, ta yadda ba wani danja da zaka gani da zai sa ka yi shaf shaf ka shiga wannan application ɗin, me ke faruwa a ciki, ka fito ka shiga wancan. To zai yi deactivation ɗin kowace kala, zai maida ma ita black and white. Number one shine WhatsApp mode. WhatsApp mode yana aiki ne kamar data saver, to amma shi bambancin shi da data saver, WhatsApp mode a duk lokacin da kake ka kunna WhatsApp mode, to idan ka shiga wani application ɗin to zai amfani da data, amma idan ka fita baka amfani da kowane application, iya WhatsApp ne kawai zai ke amfani da data a background. Amma shi data saver kowane application ba zai amfani ba a background, amma WhatsApp mode, WhatsApp zai amfani da data a background, ta yadda da an turo ma sako zai turo ma notification cewa an turo ma sako, saboda yana da amfani da data a background. Amma data saver kana fita daga cikin application shikenan ya daina amfani da data. Bambancin su kenan.